Rasha ta yi barazanar martanin soji ga yunkurin EU na girka dakarun kiyaye zaman lafiya a Ukraine. Ƙasashen Yamma sun nuna fargaba kan sabunta ƙawancen Koriya ta Arewa da kuma ƙasar China. Majalisar Dokokin ƙasar Thailand ta zaɓi sabon Firayim Minista bayan tsohuwar Firayim Ministan ƙasar ta arce akan zargin wakacika tashi. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya maida martani akan yunkurin ƙasashen EU na kai sojoji Ukraine da cewa rami maciji bai gaji zungura ba. Putin ya ce matakin tamkar halatta farmaki ne ga rundunarsa. Putin ya bayyana cewa girka sojojin waje a Ukraine yayin da rikicin ke gudana zai iya haifar da martanin soji daga Rasha, wanda ya ce zai warware dukkan wato wani shiri da ake ƙoƙarin yi na samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Wannan jawabin da yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ƙasashen Turai ƙarƙashin jagorancin Birtaniya da Faransa suka sha alwashin ba da tabbacin tsaro ga Ukraine, wanda ya haɗa da yiwuwar tura dakarun kiyaye zaman lafiya na ƙasashen duniya a nan gaba. A wata ganawa irinta ta farko cikin shekaru 6, shugaba Xi Jinping na China da tawagar wato da takwaransa na Koriya ta Arewa Kim Jong-un sun sha alwashin haɗin gwiwa bisa manyan tsare-tsare bayan jaddada tallafi ga Rasha domin nuna adawa ga ƙasashen Yamma a wani gagarumin faretin soji. Shugabannin biyu, waɗanda suka tuna da ganawarsu ta ƙarshe a 2019, sun tabbatar da alkawarin farfaɗo da zumunci duk rintsi duk matsi ko kuma sauyin siyasar duniya, yayin da suka haɗu a bikin cika shekaru 80 da kammala yaƙin duniya na biyu. Tuni dai ƙasashen yammacin duniya suka fara nuna fargaba akan yunkurin wato Koriya ta Arewa da China na ƙarfafa daular kama karya. Majalisar Dokokin Thailand ta zaɓi Anutin wato Charnvirakul shugaban a matsayin sabon shugaban wato ko kuma a matsayin sabon firayim ministan ƙasar. Ƙuri'ar da aka yi a yau Juma'a na nufin Anutin zai maye gurbin Paetongtarn Shinawatra na jam'iyyar Pheu Thai mai mulki, wadda kotun tsarin mulkin ƙasar ta kora a watan da ya gabata akan zargin badakala. Nasarar da tsohon sojan Anutin mai shekaru 58 ya samu ya sake yin wani sabon salo ne ga kabilar Shinawatra, wadda ta kasance jigon siyasar Thailand tsawon shekaru 20 da suka gabata. A ranar Talata mai zuwa ne dai kotun kolin ƙasar za ta yanke hukunci akan karar da Thaksin ya yi a asibiti bayan dawowarsa daga gudun hijira a watan Agustan 2023, hukuncin da zai iya shafar sahihancin sakinsa da wuri a 2024. To labaran duniyar na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi tare da ɗaukar matakan gaggawa a kan mummunar gobarar daji da ake fuskanta a wasu ƙasashen duniya da ke haifar da ƙaruwar gurɓatar yanayi. Gobarar dajin da ya addabi arewacin Amurka da Turai da Australia da kuma yankin Asiya sun haddasa ɓarna mai yawa ta hanyar fitar da hayaƙi mai guba da ke cusa ƙwayoyin cuta a jikin ɗan adam. Cutar hayaƙi na haifar da babban haɗari ga lafiyar ɗan adam, musamman numfashi da zuciya da lalacewar muhalli na dogon lokaci. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce gurɓacewar iska ya yi sanadiyar mutuwar mutane miliyan 4.5 a duk shekara, musamman a Afirka. Wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da laifukan cin zarafi da take haƙƙin bil'adama da dakarun gwamnatin Sudan ta aikata a yankin Alfasha da ke yammacin Darfur. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce waɗannan laifuka daɗin daɗawa ne a kan wato aika-aika da ɓangarorin da ke yaƙi da juna suka aikata a yaƙin basasar ƙasar mafi muni na tsawon shekaru 3. Rahoton da ya ƙunshi shafuka 18 ya zargi ɓangarorin gwamnati da dakarun sa kai na RSF a tilasta mutane cikin ukubar yunwa, sai dai dukkanin ɓangarorin sun sha muzanta waɗannan zargi. To labaran duniyar kenan.
An gaida Abdulrahim Hassan da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau muna tafa da gargaɗi kan yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwa a tarayyar Najeriya da ma yadda bikin Maulidi ya gudana a Senegal. Akwai shirin dandalin matasa da jika karu da wasiƙunku da kuke aiko mana da ma saƙonnin da kuke aikowa dangane da rahotannin da muka gabatar muku. Amma yanzu bar mu fara da yadda hukumomin lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo suka tabbatar da ɓullar sabon nau'in cutar Ebola a ƙasar, wadda ta riga ta yi sanadiyar rayukan mutane tun daga ƙarshen watan jiya na Agusta. Ma'aikatar lafiyar ta ce ta sanar da haka a Kinshasa, ta ce ta sanar da hakan a Kinshasa, babban birnin ƙasar, inda ta ce wannan shine karo na shidda da ake samun annobar ta Ebola. Muntaka Ahiwa ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ministan Lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Samuel Roger Kamba ya ce cutar ta Ebola wadda ta fi kamari a lardin Kasai ta yi ajalin mutane akalla 15 kawo yanzu. Sannan bugu da ƙari akwai akalla wasu 28 inda ake zargin sun kamu. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa mutum na farko da cutar ta Ebola ta kama, to ita ce wata matar da ke ɗauke da juna biyu mai shekaru 34, wadda aka kwantar da ita a wani asibiti tun a ranar 20 ga watan jiya na Agusta. Wannan shine karo na 16 da aka samu ɓullar cutar Ebola a Congon, inda ta baya-bayan nan ita ce wadda ta auku shekaru 3 da suka gabata, inda har ma ta kashe mutane shida. Ministan na lafiya a Congo Samuel Roger Kamba ya yi ƙarin haske a Kinshasa akan nau'in cutar ta Ebola da ta ɓulla a yanzu da ma matakin da suke ɗauka a hukumance.
Heureusement pour la souche Zaïre, nous avons un vaccin.
Ya ce abin farin cikin da shi ne nau'in cutar na Zaire da ake fito a kayi. Akwai rigakafinsa a yanzu. Amma kuma kafin a fara amfani da wannan rigakafin, to dole ne a tabbatar da dukkanin sharuɗan da ake buƙata. A saboda wannan rigakafin na buƙatar tsaurara matakai na ajiya da kuma batun da ya shafi sufuri. A halin yanzu dai ana ci gaba da shirya dukkanin kayayyakin aiki da kuma dabarun isar da su alluran. Ga marasa lafiya kuwa ana fara kula da su ne ta hanyar rage kaifin alamomin da suka bayyana. Sannan kuma akwai magani na musamman da ake amfani da shi a irin wannan yanayi.
Mais aussi, nous avons en l'occurrence un traitement spécifique.
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo wanda ke da faɗin da ya kai ninki huɗu na girman faɗin ƙasar Faransa, ƙasa ce da ke fama da matsalolin ababen more rayuwa, inda layukan sadarwa ke da iyaka kuma sau da yawa ba a kula da su yadda ya kamata. To kowane matakin ne gwamnatin ta Jamhuriyar Congo ke ɗauka domin ganin an shawo kan Ebola cikin gaggawa kafin ta kai ga aikata barna mai yawa?
Nous avons été alertés samedi dernier, nous sommes aujourd'hui jeudi.
Ministan na lafiya kenan da ke cewa an dai yi mana gargaɗi a ranar Asabar da ta gabata. Don haka a wannan matakin ba zan iya cewa za a iya daƙile barkewar cutar cikin kwanaki 4 kacal ba. Don haka ƙungiyoyinmu sun riga sun tashi sun kuma kama aiki, sannan mun san abin da ya kamata a yi. Abin da dai ya kamata a fara da shi shine a gano duk wanda ya yi mu'amala da marasa lafiya da kuma waɗanda suka yi mu'amala da su.
Des malades ainsi que leurs propres contacts.
Wanda ya fara gano cutar ta Ebola ne a shekarar 1976, kuma ana tsammanin cuta ce da ta fito daga beraye. Ebola dai cuta ce mai haɗarin gaske wadda ƙwayar cuta ta virus ke haddasawa, kuma tana yaɗuwa ta hanyar mu'amala kai tsaye da ruwan jiki, sannan tana haddasa zubar jini mai tsanani da kuma gurɓatar ayyukan gaɓoɓi na jiki.
An gaida Muntaka Hiwa da wannan rahoto. Ana kuma hukumomi a Najeriya sun ce akwai hasashen mamakon ruwan sama da ka iya haifar da mummunar ambaliyar ruwa a wasu sassan jihohi 14 da ke ƙasar. Wannan dai ba shine karan farko ba da hukumomin ke irin wannan hasashe, inda kuma daga ƙarshe rashin bin wasu matakai ke iya janyo ambaliyar ruwan da ke yin barna mai yawa. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ba dai karo na farko kenan ba irin wannan hasashe tare da jan kunne ke fitowa daga hukumomin ƙasar irin su NIMET da NEMA da ma'aikatar muhalli ta ƙasa na game da yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwa sakamakon mamakon ruwan sama da lokacinsa ne yanzu. Sabon dai hasashen na mamakon ruwan saman da ma yiwuwar wata sabuwar ambaliyar ruwa daga hukumomin ƙasar na nuna zai shafi jihohi 14 da suka hada da Abia da Akwa Ibom da Imo da Rivers da Ebonyi game da Cross River a kudancin ƙasar, sai Kano da Zamfara da Taraba da Yobe da Plateau game da Borno, sannan sai Sokoto a arewacin ƙasar. Manzo Ezekiel shine mai magana da yawun hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA a ƙasar.
Za a ci gaba da fadakar da mutane su gane matsalan da ke tare da su, saboda dole ne ana samun ambaliyar ruwa kuma za a ci gaba da samu idan an yi abin da bai dace ba. So mu namu dai za mu ci gaba da fadakar da mutane. A wayansu abubuwan yana faruwa ne saboda hukumomin da ya kamata su ɗauka mataki ba su ɗauka mataki ba. Kama masu tsara ginin gine-gine sauransu, idan ba su aikin su ba, kasan dan adam sosai ma wannan kasan mu mutane suna yi abin da suke so. Muna kira ga state government da local government su yi ƙoƙari su hana mutane gini a hanyar ruwa. Mu aikinmu na farko ba magana ba da agajin ruwa. Mu tabbata idan akwai yanda za a preventing abin da zai kai ga agaji, shi ya fi mana amfani akan magana agaji.
Usman Kibon farfesa ne a fannin nazarin afkuwar bala'o'i irin na ambaliyar ruwa a jami'ar ABU da ke Najeriya, na kuma tuntuɓe shi.
Kaga ga dukkan alamu yanzu da yadda ruwan da ake yi da kuma sauyin yanayi, zaka zai yiwu a samu ambaliya ko nan da can hakan na a cikin ƙasan, musamman jihohinmu na arewa nan da kudu-kudu sosai. A wannan abun ya kamata ke da muhimmanci, kuma gwamnatoci su ma ba su yin abin da ya dace su yi. Kaga wasu al'ummomi ba su iya tace sai an tagaza musu. Inda a ce ana samar da madasu kamar dam dam hakan nan, hakika za su rage ambaliya da ake na, domin in aka samu ruwan da yawa zai koma dams din. In aka yi magudanan ruwa masu kyau manya, to ina tabbatar maka za a samu saukin wannan abu nan. Ruwan nan ba zai yanke hanyoyi ba, ba zai lalata gidajen mutane ba, ba zai lalata gonaki ba sosai.
Jihar Cross River a yankin Niger Delta na ɗaya daga jihohi 14 ɗin da ke fuskantar wannan barazana ta ambaliyar ruwa. Kuma Dr. Erasmus Ekpang shine kwamishinan yaɗa labaranta.
It's not the first time we have been warned for serious rains coming in. So the government.
Ya ce an sha bamu saƙon jan kunne, kuma mun ɗau matakan sauya hanyoyin ruwa a jihar, sannan mun bunƙasa harkokin tanadi da kuma ba da agajin gaggawa ko da ta Allah ka kasance. Kwanan nan dai sai da gwamnatin Sin ta kawo wa Najeriya agajin dala miliyan 1 don a bawa waɗanda ke cikin ukubar ambaliyar ta ruwan na bana. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye shafukanmu na sada zumunta da kuma shafinmu na intanet. Al'ummar musulmi daga sassan duniya sun hallara a ƙasar Senegal domin bin sahun al'ummar duniya wajen yin bikin Maulidi na wannan shekara. Ga ƙarin bayani kan yadda bikin ya gudana tare da wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad.
An dai gudanar da wannan taro na murnar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a sabon babban ɗakin taro da aka sanya sunan Khalifa Isa Rabiu, cike da farin ciki da annashuwa, inda yawancin mutane suka sanya sabbin tufafi domin alamta wannan muhimmiyar rana ga al'ummar musulmin duniya. Shehunan malamai da mukaddamai da suka fito daga ƙasashen duniya daban-daban sun gabatar da kasidu da makaloli na jan hankulan al'ummar musulmi wajen haɗa kai da nuna tausayi ga bani Adama da ma yin kyautayi kamar yadda koyarwar addinin musulunci ya tanadar. Haka kuma an karanta halaye da ɗabi'u na fiyayyen halitta da nufin mutane su zama masu kwaikwayo domin su samu tsira. Na tambayi Sheikh Abdul Ahad Inyas, ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ibrahim Inyas, wanda shi ne ma ya asasa wannan taron maulidi, kan abin da wannan taro yake karantarwa, inda ya bani amsa kamar haka.
Taro wannan wurin babu komai a ciki banda tunatarwa da karance-karance na tarihinsa da halayensa da himmansa da ƙoƙarinsa da kuma abin da ya koyar mana da shi cikin Alkur'ani da kuma hadisi, mu san waye manzo Allah. Kuma duk wanda yake isa sauraron maulidi zai ji tarihin manzo Allah, zai gane gwargwado wane ne manzo Allah. In ka gane shi, dole ka so shi. In ka so shi kuma, Almaru ma'a man ahabba.
Baya ga jawabai da makaloli da aka gabatar, an kuma karanta waƙoƙi na yabon Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
يلوذ به هلاك من آل هاشم وإنهم في نعمة وفواضل دع ما دعت النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكمي.
To kowane muhimmanci wannan taron maulidi yake da shi ga al'ummar musulmi? Tambayar da wa Farfesa Aminu Abdullahi kenan, wanda ya zo daga jihar Sokoton Najeriya.
Bai ƙidayuwa, saboda wanda ake bikin Allah ya ba mu shi, shi sha kundum ne, don duk abin da ke da kyau ya taru a cikin Annabi Muhammadu ne. Allah da ya tashi ba mu babban kyauta, Annabi Muhammadu ya ba mu. Annabi Muhammadu ba a duniya ba, ko a lahira ma bikinsa ake yi.
A duk shekara ana samun bakin fuskoki da ke zuwa wannan maulidi, inda na kicifis da Malam Mas'ud Sunusi Madugu, ɗan asalin ƙasar Ghana mazaunin New York a ƙasar Amurka, ya kuma bayyana mun yadda ya ji.
Na je na ga maulidi, kuma maulidi ne na ga maulidi, na ga taruwa na, wato ba zan nuna iyakan girman maulidi ba na wanda na waɗanda na gani, don wuri yana da girma, ban san ban yin muku kwatancin abun na, wato an cika ne, wurin zama, wurin sayuwa ma shi kai kamar kana yi.
An dai addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya a duniya da yalwar arziki.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما.
Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Madina Kaulak a ƙasar Senegal.
Yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka tare da Abdullahi Tankwabala.
Tumadalla, zan fara da jaridar The Tageszeitung. A sharhinta mai takin 'yan bindiga a Libya na ƙara shirin yaƙi. Jarida ta ce bayan da rundunonin 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka ƙaura daga garuruwa da dama na yammacin ƙasar Libya, mazauna birnin Tripoli na shirin fuskantar wani sabon yaƙi. A baya dai, Prime Minister Abdulhamid Dbeibah ya baiwa mayaƙan sa kai a birnin Tripoli zaɓin shigar da su cikin rundunar sojin gwamnati ko kuma murƙushe su. Yanzu dai jama'a suna tattara kayan da za su buƙata na gaggawa, suna tunanin barin birnin na ɗan wani lokaci. A yanzu mayaka daga Misrata da ya kamata su taimaka gwamnatin Dbeibah akan wani madugun yaƙin Abdurrauf Kara sun yi wa filin jirgin saman Tripoli ƙawanya, yayin da wasu mayaƙan da suka rufe fuskokinsu suka ja daga a wasu muhimman wurare a birnin Tripoli. Dbeibah dai yana iko ne da ɗan ƙaramin yanki a yammacin Libya kusa da Tripoli, babban birnin ƙasar, yayin da yankin gabashi da kudancin ƙasar suke ƙarƙashin ikon Khalifa Haftar da ke jagorantar sojojin gwamnatin Libya da kuma ke samun goyon bayan Rasha. Zabtarewar ƙasa a Sudan ya hallaka mutane fiye da 1,000. Wannan shine taken sharhin jaridar Neue Zürcher Zeitung. Haka ma kuma majallar Welt Online da ake wallafawa a yanar gizo da jaridar The Tageszeitung duk sun sharhi akan zabtarewar ƙasar a Sudan, inda suka rawaito cewa zabtarewar ƙasa a yammacin Sudan ya hallaka mutane sama da 1,000, yayin da laka ta binne wani ƙauye baki ɗaya. Hadarin da ya faru ne a tsaunin Mara, wani yanki mai nisa inda dubban 'yan Sudan suka tsere daga yaƙin ƙasar. Jaridar Neue Zürcher Zeitung ta ce ma'aikatan agaji 'yan kaɗan ne suka sami isa ƙauyen da lamarin ya faru, inda mutane da dama suka guje wa yaƙin basasa. Yaƙin da ake a Sudan dai ya haifar da matsalar jin kai mafi muni a duniya. Sama da mutane miliyan 14 ne suka rasa matsugunansu. A cewar hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, rabin al'ummar ƙasar, jimillar mutane miliyan 25, na fuskantar barazanar yunwa. Shekara guda da ta wuce, wani ƙaramin kwamitin ƙwararru na ƙasa da ƙasa ya bayyana cewa wasu sassan Darfur na fama da yunwa. Sau da dama dai ɓangarorin da ke faɗa da juna kan daƙile kai kayan agaji ko kuma ƙoƙarin karkatar da su zuwa yankunan da ke ƙarƙashin ikonsu. Ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders ta bayyana halin da ake ciki a tsaunin Mara, inda zabtarewar ƙasar ta auku, a matsayin wani babban bala'i. Ta ce zabtarewar ƙasa a tsaunin Mara na ɗaya daga cikin bala'o'i mafi muni a 'yan shekarun nan a Sudan. Ana hasashen za a samu ƙarin ruwan sama kamar da bakin ƙwarya cikin kwanaki masu zuwa a tsaunin na Mara. A nata sharhin, jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta yi tsokaci na kan bakin haure da ke mutuwa kan teku a ƙoƙarinsu na zuwa ƙasashen Turai. Jarida ta ce ƙasar Mauritania da ke yammacin Afirka ta sami euro miliyan 210 daga ƙungiyar tarayyar Turai EU domin daƙile bakin haure. A makon da ya gabata ne wani jirgin ruwa ɗauke da bakin haure ya nutse a gabar tekun Mauritania da ke yammacin Afirka. Akalla mutane 70 suka mutu. Yana ɗaya daga cikin haɗarin da suka fi muni a 'yan shekarun baya-bayan nan kan hanyar 'yan gudun hijira. A cewar wasu majiyoyi, jirgin da ya nufi tsibirin Kanari ne na ƙasar Spain.
A shekarar 2024 bakin haure 46,000 suka isa tsibirin bayan sun yi tafiya ta tekun Atlantika ta gabar tekun Afirka ta Yamma. Kimanin mutane 10,000 ne suka rasa rayukansu a wannan hanya, a cewar wata ƙungiya mai zaman kanta ta Spain, Caminando Fronteras, mai sa ido kan ƙaurar jama'a. Bakin haure.